Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na tsokaci kan azumi.
Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana akan mahimmancin yin buɗe baki da kuma zarar rana ta faɗi, ba tare da mutum ya jira sai dare ya shiga ba ko kuma lokaci ya tafi sosai ba, wala Allah watakila shi bai da bukatuwa zuwa ga abinci. To mu sani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da zarar rana ta faɗi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin buɗe baki kafin ya sallan magariba. Ba daidai ba ne, ya kai dan uwa mai albarka, ka ce wai sai ka yi sallan magariba sannan zaka nemi wani abu ka sanya a cikin bakinka. A'a, mu sani cewa da zarar rana ta faɗi, to dukkan abin da ya sauka gare ka wanda yake kusa da kai, to kana iya ɗaukan shi ka yi buɗe baki da shi, ko da ko ruwa ne. Domin hadisi wanda ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara min hahuna faqad aftara as-sa'im, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan dare ya taho daga yamma, wa adbara min hahuna, sannan ya juya baya ta nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad aftara as-sa'im, haƙiƙa mai azumi ya riga ya yi buɗe baki, ko ya ci abinci ko bai ci ba. Don haka kaka azabtar da kanka, ya kai bawan Allah. Idan aka ce rana ta faɗi, to kawai ka ci gaba da ka dangana ka nemi abin da za ka yi buɗe baki da shi, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Kuma yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin watan Ramadan Annabi baya barin komai. Ba zai ce wai tunda an shiga watan azumi ba shikenan ya daina wasu ayyuka ba. A'a, manzo Allah sallallahu har tafiya yakan yi a cikin watan Ramadan, kuma ya ɗauki azumi, wani lokaci ya aje azumi. Kuma ya bai wa sahabbansa zaɓi tsakanin ko dai su ɗauki azumi cikin halin tafiya ko kuma su aje. Yakan umurce su wani lokaci ya ce su aje azumi idan suka fuskanci abokanan gaba, domin su samu ƙarfi da karsashi a cikin jikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wasu daga cikin yaƙoƙa nasa a cikin watan Ramadan. Kai, bal ma yaƙin Badar wanda aka fi sani a musulunci, Albadrul Kubra, babban yaƙin nan da ake ce ma yaƙin Badar, ya faru ne a cikin watan Ramadan. Albarkacin wannan wata Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara wadda babu kamanta, wanda dukkan duniya babu inda aka taɓa samun irin wannan nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa aje azumi a cikin yaƙoƙa guda biyu cikin yaƙoƙan da ya yi a rayuwarsa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ba mu labari a cikin hadisin da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad suka ba da labari ko suka ruwaito a cikin littafansu, cewa manzon Allah sallallahu ya yi yaƙi cikin watan Ramadan, kuma har ma akwai yaƙoƙan da manzon Allah sallallahu ya aje azumi. Kuma dangane da azumi da kuma ɗaukan azumin da kuma aje shi, yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu a cikin watan Ramadan yakan aje azumi in buƙata ta taso, yana da bukatan yin haka, ba tare da iyakance yanayin tafiyar ba, kamar a ce mil kaza ko mil kaza ba. A'a, kawai abin da ake nema, ake buƙata, ya zama tafiya ce wadda ka tabbatar da cewa ta amsa sunan tafiya. Wannan kenan. Kuma yana da kyau mu sani yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin watan Ramadan Annabi yakan wayi gari wani lokaci da janaba tattare da shi, kuma bayan asuba ko bayan hudowan alfijiri ya yi wanka kuma ya ɗauki azumi. Yana daga cikin shiriyarsa, manzo Allah sallallahu yakan ma sumbanci matansa cikin watan Ramadan kuma yana ɗauke da azumi, kuma bai ganin cewa azuminsa ya lalace, ko sahabbansa ba su ganin aikata haka wani abu ne wanda zai iya bata musu azumi. Yana daga cikin shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya kamata mu sani, a cikin watan Ramadan da wani zai ci wani abinci ko ya sha wani abin sha, to babu wani ramako a kansa, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi, kamar yadda hadisai ingantattu suka tabbatar da haka. Mu sani a cikin watan Ramadan, tun a irin wannan rana na farko ya kamata mu sani yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaura ɗamarar da kuma yin shirin yin itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan, don ya tattara zuciyarsa, ya kakkaɓe duniya, ya aje ta baya gare shi, don ya samu dama wajen walwala cikin bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan wata na Ramadan da kuma a cikin irin waɗannan kwanaki masu albarka. A darasinmu na gaba, abinda za mu yi magana a kai yanzu, za mu yi magana ne akan me yasa aka shar'anta yin azumi.
Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana da sirri a cikin shar'anta shari'o'i da kuma hukunce-hukunce da wasu iyakoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin wannan addini na musulunci. Babu wata shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, ko wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi mu da ma'aikata ta, face akwai wata hikima ko wani sirri ƙarƙashin aikata haka. Sawa'un ƙwaƙwalenmu sun riski haka, ko sun gane haka, ko ba su gane haka ba. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana azumtan watan Ramadana a cikin wannan aya mai albarka sananniya wanda muna yawan jinta a bakunan malamai, aya cikin Suratul Baqara, aya da Allah yake cewa: Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah da manzansa, kuka yadda da alƙawarin Allah, ku sani Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku yin azumi, ko an wajabta muku yin azumi kamar irin yadda aka wajabta azumi ga al'ummun da suke gabaninku. Kenan wannan aya tana nuna mana ashe azumi hanya ce ta samun tsoron Allah, tunda a ƙarshen ayan Allah ya ce la'allakum tattaqun. Kenan duk wanda ya azumi zai samu tsoron Allah, kuma ba kowa zai samu tsoron Allah ba sai wanda ya yi imani. Shi yasa babu wanda zai yi azumi ya samu tsoron Allah kuma ya samu tasirin azumi sai dai idan imani ya riga a cikin zuciyarsa. Shi mai azumi yana daga cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Ubangijinsa maɗaukakin sarki, domin zai yi ni da yunwa a ɗame a cikinsa, sannan kuma zuciyarsa ta tsarkaka zuwa ga Allah, sannan hanjinsa su yunwata, ainihin idansa wani lokaci ya zidda hawaye saboda ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan ya sanya matsayin mai azumi ya zama ya ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake so mutum ya ɗauki azumi da muhimmanci a rayuwarsa, kada ya ɗauka kawai sai a watan Ramadana zai riƙa yin azumi. Dukkan wanda ya saba yin azumin nafilfili zaka iske da zaran an ce watan Ramadana ya zo, zaka ga baya ɗaukan abin a matsayin wani aiki mai wahala, domin wata ibada ce wadda dama ya saba yin ta yau da kullum. Kar mu manta da wannan addu'a yayin da muke yin buɗe baki, saboda hadisin manzo Allah sallallahu wanda ya inganta yake cewa inna lis-sa'imi inda fitrihi da'watun ma turad. Lalle duka mai azumi yana da wata addu'a wanda duk sanda ya zo buɗe baki inda ya karanta wannan addu'ar, to ba a mai da wannan addu'ar. Allah subhanahu wata'ala zai amsa masa ya biya masa dukkan bukatunsa na duniya da kuma na lahira. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.